Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare Alhaji Musa Suleiman Shanono, ya ce tun bayan ɗarewarsa akan karagar mulki, gwamnatinsa ta himmatu wajen kyautata rayuwar al'umma, musamman ƙarfafa rayuwar matasa, bunƙasa kiwon lafiya da noma da kuma ci gaban tattalin arziki. Ya ci gaba da cewa jihar Kano tana cikin jihohi guda takwas da aka zaɓa don aiwatar da sabon shirin sarrafa amfanin gona ta fannin masana'antu, wato na SAPZ. Ya kuma ba da tabbacin cewa manufar shirin zai tabbata idan aka yi la'akari da ɗimbin albarkatun ƙasa da Allah ya albarkaci jihar Kano da su.
Shine wannan wani tsari ne na haɗin gwiwa da kuma ƙarfafa ma mutane abin da ya shafi harkar aikin noma. Kuma gwamnatin His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, kowa ya ga hoɓɓasa da take yi akan abin da ya shafi ɓangaren noma. Wannan akwai makarantu waɗanda sun shafi abin da ya shafi ɓangaren noma, wanda kafin wannan lokaci gwamnatin da ta gabata ta rufe su, amma daga zuwan mu mun buɗe wa'innan makarantu kusan.
Gwamnan ya ci gaba da bayyana cewa bisa la'akari da tsarin da jihar Kano ke da shi na zama wacce tafi yawan madatsun ruwa a faɗin ƙasar nan, hakan ya sa gwamnatinsa ta himmatu wajen yin cikakken amfani da madatsun ruwan, wanda a ƙarshe ya ce zai taimaka matuƙa gaya wajen ɗaya daga cikin manufofin shirin. Shi ma da yake nasa jawabin, babban jami'in kula da shirin na ƙasa na Dr. Kabir Yusuf ya bayyana cewa makasudin fara gudanar da taron shine don a haɗa kai da kuma ƙara ƙarfafa da kuma haɗa ƙarfi da masu ruwa da tsaki daga cibiyoyin masu ruwa da tsaki daban-daban da sassan gudanar da ayyuka da ƙungiyoyin haɗin gwiwa kamar ƙungiyoyin manoma, domin samun nasarar aiwatar da shirin cikin nasara.
To, mun zo yin wannan taron domin sanar da mutanen Kano abubuwan da ya kamata da hanyoyi da za a bi na wannan kuɗi da suka karɓa daga wajenmu na wannan haɓaka noma. So mun zo mu tattauna akan abubuwan da ya kamata a fara yi da su, yadda mutane za su fara ganin amfanin wannan kuɗi da aka karɓa.
A nasa ɓangaren jami'in shirin a nan Kano, a nasa jawabin jami'in shirin na SAPZ a nan Kano, Injiniya Aminu Muhammad Malami, ya ce aikin ya shafi duk wani abu da ya shafi noma, tun daga samar da amfanin gona da sarrafa shi har da kasuwancinsa.
To alhamdulillah, wato yanda al'ummar Kano za su amfana da wannan tsarin shine kamar shi wannan tsarin kusan zan iya ce maka ya fi kowane tsari da ake na noma, na harkar noma. Kuma dalili na shine shi wannan tsari ya zo ne da abin da ake kira backward and forward integration.
Sauran waɗanda suka gabatar da jawabi a wajen taron sun haɗa da daraktar asusun kula da ayyukan gona na ƙasa da ƙasa da wakilin ma'aikatar kuɗi ta tarayya da dai sauransu. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton